Mun tsaya ne a inda muke gaya muku Umma sun fi minti 30 suna bulayi a layin. Khadija sai tambayar ta take, "Umma, me isa ko a ina a cikin layin nan datti? Gashi kwatoci sai wari suke yi." Umma ta ce, "Ba na son na sake jin kin buɗa min baki." Shiru Khadija ta yi. Daga ƙarshe dai wata mata da ta gansu suna ta yawo ce ta tambaye su gidan da suke nema. Umma ta shiru tana tuna sunan da aka fi sanin Yakumba da shi. Can ta ce, "Kulu mai waina." Matar ta ce, "Ikon Allah, yo ai ga gidansu can kun wuce." Umma ta juya tana kallon gidan da matar ke nuna mata. Matar ta ce, "Wancan gidan mai keke a gaban shi." Umma ta yi murmushi ta ce, "Kin ga kuwa sai yanzu na gane, gaskiya na gode sosai." A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Daga haka suka juya, Khadija na biye da ita a baya. Tsallake kwata ɗin da ke ƙofar gidan Umma ta yi, Khadija ma ta yi haka, sannan suka shiga zauren gidan. Gida ne gidan ƙasa, duk ya kwarɓe. Khadija ta zaro ido tana bin gidan da kallo. Yakumba ce zaune a tsakar gida tana hura ice, duk hayaƙi ya cika ta ko'ina. Umma ta ce, "Yaya?" Ɗagowa Yakumba ta yi ta zaro ido ta ce, "Aminatu." Ƙarasawa Umma ta yi ta rungume ta ta ce, "Rai kan ga rai, yaya." Cike da farin ciki Yakumba ta ce, "Sannu da zuwa, amma daga ina haka? Ya mai gidan naki?" Umma ta ce, "Wallahi daga Kano yaya, yana nan lafiya, ya ce duk a gaida ku." Yakumba ta ce, "Masha Allah, sai dai ke rame kan lokacin bikin. Wace ce waccan?" Yakumba ta faɗa tana nuna Khadija. A hankali Umma ta ce, "'Yar marigayin mijina ce, Alhaji Muhammad." Yakumba ta riƙe haɓa ta ce, "Ikon Allah, gashi ta kusa zama budurwa. Sun haƙura sun baki ita kenan." Umma ta ce, "Labari ne mai yawa yaya, bari dai mu yi sallah." Yakumba ta ce, "Gaskiya ne, bari na kawo muku ruwa." Tabarma ta fara shimfiɗa musu kafin ta tafi ɗebo ruwan alwala. Umma ta zauna ta nuna ma Khadija da ke tsaye gefenta. Khadija ta ƙaraso tana tsallake bololin da ke watsa a tsakar gidan. Umma ta ce, "Yaya, ina mutan gidan?" Yakumba ta ce, "To jikokin na sun fita wasa tun safe, rabona da su. Yaran maƙwabtana kuma duk sun tafi talla, iyayensu kuma aikatau suke yi na yini. Ladi ce kaɗai ta shiga maƙwabta ɗazu. Ni ma anjima zan fita suyan awara da nake da dankali a bakin titi." Shiru Umma ta yi, jikinta ya mugun sanyi. Yakumba ta ƙara da cewa, "Ai Allah ma ya yi ban tashi a gidan nan ba kika zo. Don duk mai gidan ya ba mu notice zai rushe gidan wai, to gida ne duk ya ruɓe." Umma ta kalle ta da sauri ta ce, "Ina za ku koma yaya?" Yakumba ta ce, "Oho dai, har yanzu ina lalube. Kuɗin kama wani gida ma ai zaune yake da ƙugunsa, talauci ya yi yawa ta ko'ina. Ko ɗazu na fita duba gida, dan sati ɗaya ya ba mu wai zai watsar mana da kaya waje." Umma ta ce, "Ikon Allah." Yakumba ta ce, "Ai ke dai kawai sai addu'a, duniyar ta zama abin da ta zama." Yakumba ta kalli Khadija da take takure waje ɗaya ta ce, "Ke ‘yar nan, tashi ki fita waje gun mai kanti, ki siyo min farin magi." Umma ta ce, "Yaya, ai bata san ko ina ba." Yakumba ta ce, "Ka je ki. Nan nan ga masu kanti kamar jamfa a Jos. Ta ko'ina a unguwar nan tana fita duk inda ta bi akwai mai kanti." Daga haka Yakumba ta kunce kullin zaninta, ta fito da wani ₦20 da ke a dunƙule ta jefa ma Khadija. Miƙewa Khadija ta yi ta ƙarasa ta duƙa ta ɗau kuɗin tana kallon Yakumba ta ce, "How much on?" Yakumba ta ɗan buɗe ido ta ce, "Eh." Umma ta ce, "20 naira." Khadija ta juya ta fita. Yakumba ta ce, "Sai na ji kamar yare ta yi." Umma ta yi murmushi ta ce, "Turanci ta yi." Yakumba ta ce, "Au to, abu na manya ne ashe." Ita dai Umma bata ce komai ba, ta miƙe ta je ta yi alwala ta dawo. Ta hau kan tabarma ta tada sallah.
Jin shiru-shiru Umma na idarwa ta bi bayan Khadija a bakin zaure suka kusa cin karo. Umma ta ce, "Ina magin kuma me ya saka kika daɗe?" Khadija ta ce, "Umma, na manta abin da aka ce na siyo." Umma ta haɗe rai ta ce, "Ba ni kuɗin." Miƙa mata Khadija ta yi, Umma ta koma ta ɗau 100 a jakarta ta fita. Farin magin 50 ta siyo mata da Maggi Star na 70 sannan ta dawo gidan. Shinkafa da wake ne Yakumba ta girka musu, ta zubo a faranti. Umma kaɗai ce ke cin abincin a sanyaye tana tausayin Khadija da ke tsintar shinkafa. Yakumba kuwa na ta yanka awarar da za ta fita soyawa kamar yadda ta ce suna yi suna hirar zumunci da 'yar uwarta. La'asar na yi Yakumba ta kira almajiri ya kai mata kayan bakin titi wanda take soyawa. Tana ƙoƙarin saka hijab ɗinta ne da ya yi dukun-dukun ta ce, "To Amina, zan fita kasuwa, idan kun ji yunwa ku ƙara ɗiban abinci. Sai ki ɗan taimaka ki share min ɗaki ki fiddo da kayan wanke-wanke ki ajiye su bakin kwararon can. Ko yarinyar nan sai ki sanya ta yi." Umma ta ce, "To yaya, amma fa har yanzu yaran ba su dawo ba." Yakumba ta ce, "Rabu da gantalallu, suna maƙwabta na sani. Idan yunwa ta ƙwaƙule su za ki ga sun dawo da ɗai-ɗaya da ɗai-ɗaya." Daga haka Yakumba ta fita riƙe da robar da ke ɗauke da dankali da ruwa. Umma ta bi ta da kallo, Khadija ta yatsuna fuska ta ce, "Umma, wannan abincin dai gaskiya gashi nan gashi nan." Umma ta haɗe rai ta ce, "Haka nan za ki ci ko ina ni ma ba ki ga haka na ci ba." Khadija ba ta ce komai ba. Umma ta miƙe ta shiga ɗan ƙaramin ɗakin Yakumbo. Har wani wari ɗakin yake gashi babu ventilation don windo ɗan ƙarami ne ga kaya ta ko'ina. Filastar ɗakin duk ya faffashe gashi ko leda babu. Jikin Umma ne ya sanyi ta ɗaga ɗan ƙaramin katifar da ta yi baƙi ƙirin ta shiga gyara ɗakin ta fidda duk kwanukan da wasu ma har fumfuna ce a jikinsu sannan ta fara sharar ɗakin. Ko da ta fito bayan ta gama bacci ta tadda Khadija na yi. Bacci ta tadda Khadija na yi ga shinkafar ta bar shi. Umma ta tada ta ta ba ta 200 ta ce, "Ki je kantin da kika je ɗazu ki karɓo Nutri Milk da biskit ɗin 50 ki zo ki ci." Karɓa Khadija ta yi ta fita sai kusan ƙarfe 5 jikokin Yakumba guda uku suka dawo gidan sun yi dukun-dukun duk datti. Duk ƙanana ne yara. Umma ta musu wanka da sabulun wankin da ta gani ta zuba musu abinci. Khadija dai na zaune sai kallon su take da wani irin tunani a zuciyarta. Nama Umma ta fita ta nemo a unguwar ta zuba musu a kan abincin ko Khadija za ta ci. Nan ta tsince naman ta bar mata shinkafar wai ta ƙoshi. Sai dab da isha Yakumba ta shigo gidan tare da almajirin da ya ɗauko kayan suyarta. Sannu ta dinga yi masu Umma. Umma ta miƙe ta taya ta karɓar kayan. 11n dare bayan su Khadija sun yi bacci Umma ta shiga yi ma Yakumba bayanin abin da ya kawo ta da Khadija. Bayan Yakumba ta gama sauraron ta ne ta ce, "Ikon Allah, mugunta fa ya yi yawa a duniyan nan. Yanzu Umma ta yi shiru ba ta ce komai ba. Yakumba ta kwaɓa baki ta ce, "To ni wannan ai ba matsala ba ce. Dan dai in riƙe marainiya ba komai. Wallahi 30,000 30,000 Umma ta ƙirgo ta ba Yakumba ta ce, "Wannan sai ki siyi kayan abinci da indomi ki ajiye. A sayi kayan makaranta a yi mata rajista da ta gwamnati. Idan Allah ya hore min sai in canja mata." 20,000 ta kuma bata ta yi ma Khadija siyayyar makaranta. Yakumba ta dinga godiya kamar ita ta ba kuɗin. Sai kusan ƙarfe 1 suka kwanta bayan Yakumba ta gama tsine ma matan mijin Umma da su kawu. Washegari da safe Umma ta ɗau hanyar Kano bayan ta rubuta ma Yakumba lambarta kan cewa duk inda suka koma ta sanar da ita in case za ta dawo duba Khadija. Dabara aka yi wa Khadija aka aike ta, daga nan Umma ta samu ta bar gidan duk jikinta a sanyaye. Da Khadija ta dawo ta ƙyallara ido ta ga ba Umma ta dinga ihu tana kuka a gidan tana cewa a kai ta gunta.
Yakumba ta leƙo ta ɗauko muciya ta ce, "Kin ga wannan abin hannuna? To wallahi da shi zan fasa miki kai idan kika ci gaba da tona min asiri a unguwa. Ka ji min ƙatuwar banza. Maza ki tafi tare da Fauziya ku siyo min ice da zan yi suya awara anjima." Jikin Khadija na ɓari suka fita. Matan gidan da ke ta kallon ikon Allah suka ce, "Yauke Kulu da kike jiran Fauziya ta ƙara wayo ki kai ta aikatau kina samun kuɗi, don me ba za ki kai wannan budurwar da aka kawo miki ba? Ai wannan da ganinta babu aikin da ba za ta iya ba, har wanki." Yakumbo ta yi shiru tana kallon su. Ko da suka dawo gidan, ice ƙwaya biyu kaɗai Khadija ta riƙo a hannu, Fauziya kuma ta riƙe ya kusa shida. Daga matan gidan har Yakumba sakin baki suka yi suna kallon Khadija da ta ajiye tana haki. Yakumba ta ce, "Me wannan ɗin kika ɗauko?" Da ƙyar Khadija ta ce, "Firewood mana, yana da nauyi. Duk gaba ɗaya ya wahalar da ni." A Turanci ta faɗa. A fusace Yakumba ta ce, "Kin ma uwarki Amina Turanci ba ni ba, kuma ke kaɗai za ki koma ki kwaso duk wanda ya rage. Fauziya ba za ta je ba tunda ba ki da mutunci." Kora ta Yakumba ta yi ta fita tana share hawayen da ke sauko mata. Mai icen ganin yadda take hawaye kuma kana ganin ta ka san ba za ta iya ɗauka ba. Ta ɗauko rabonta ta zuba mata su a ciki, ta ɗaura mata a kai ta ce, "Kina kaiwa ki dawo min da robata da na zuba miki ice." A hankali Khadija ta ce, "To na gode." A haka ta isa gida. Ta yi ta tsayuwa da roba a kai, wai babu mai sauke mata, in ji Yakumbo. Daga ƙarshe dai Ladi ce ta sauke mata tana cewa, "Idan za ki kama jikinki ki kama jikinki, ki daina wa mutane kamar mara laka a jiki." Khadija ta yi bata ce komai ba. Bayan ta juya icen ne ta ce ma Yakumba za ta mayar da roba. Ko kallon ta Yakumba ba ta yi ba ta juya ta fita. Kai ma mai ice robar shi. Yakumba ce ya tsaya a tsakar gidan bayan kwana 3 da zuwan su Umma. Ta fi minti 30 banda kumfar baki da masifa babu abin da take. Ga matan gidan da yaransu a zaune, babu mai bata haƙuri sai ma zuga ta da suke. Khadija kuma na tsaye bakin zaure duk ta yi wani duhu ta rame sosai. Idonta duk ya kumbura don kuka, ga shatin bulala a jikinta. Ladi ta ce, "Yau da kin san haka ne tun farko ke ma ai ba za ki fara ɗaukar ta ba. Me amfanin yaron da ba za ka amfana da shi ba sai shegen son jiki da iya yi. Ai kaɗan ma kika gani tun da kin fasa shegen bakin turancin da ke zagin mutane da shi a gidan nan." Yakumba na huce ta ce, "Ai Amina ta cuce ni, ta yaudare ni, ta san haka shegiyar 'yar take za ta kawo min ita tun farko. Goɗe-goɗe da yarinya ba ta iya komai ba, wanke-wanke duk ta jiƙa kayan jikinta, ta yi awa da awanni a bakin kwararo. Shara duk a gantale. Gyaran ɗaki ba ta iya ba. Ko Fauziya da take shekara 5 ma gwanda ita, aike sai kayi ya yi sau uku. Har yau ta kasa iya hura ice. Girki dama ba a maganarsa. Waɗannan 'yan mutsi-mutsin yaran idan na sa ta yi masu wanka, to ta shaƙa musu sabulu a hanci ko a ido. Ni dama tun farko abin da ya sa na karɓe ta, na yi zaton zan amfana da ita ne. Banda haka me zai kai ni? Kowa na ta kanshi a rayuwar nan, ga shi gobe ko jibi za a zo a fitar mana da kaya. Har yanzu ban kama wani gidan ba. Ni wallahi da na san gidan Amina da tuni na yi kuɗin mota na mayar mata da ita. Dama can Aminar ma ba wani kyautata min take ba. Uba ne kaɗai ya haɗa mu." Salamatu ta ce, "Ai irin yaran nan kyansu aikatau kawai, a can za a hora su, su ladabtu kuwa." Katse ta Yakumba ta yi ta ce, "'Yar da har yanzu ba ta iya shara ba zan kai aikatau, ai korar mu za a yi daga ni har ita." Ladi ta ce, "Yau ke nuna musu za ki yi, babu abin da ba ta iya ba ai.
Nuna musu za ki ai ta iya komai. A can za su gyara mata zama ta iya komai ɗin. Mutanen da ba su san darajar ɗan adam ba, ai tuni wahalar da za su dinga mata zai sa ta zage, a nan kuma za ta koyi komai. Wannan ɗan abincin da kike ba ta ma take ci, take yawo da yunwa, can nema za ta yi ta rasa, hakan zai ladabtar da ita. Yakumba ta ja kujerar tsugune ta zauna ta ce, "Kai amma fa kun kawo shawara." Sai kuma ta yi shiru ta kalli Khadija da ke kallon su. Tsawa ta mata ta ce, "Fita ki bani waje, ki je gun mai kanti da 50 ɗin da take gun shi, ki amso min barkono." Juyawa Khadija ta yi da sauri ta fita gidan. Yakumba ta mayar da dubanta gun su Ladi ta ce, "To Amina fa, kun san ba za ta yarda ba." Dariya Ladi dai ta ce, "Ka ji ki, sai ki gaya mata, bari ma yanzu tashi fa za ku yi ku bar unguwar. Shawara a nan shi ne kada ki kuskura ki gaya mata inda kika koma a unguwar nan, kawai cewa za ki yi ba ki samu gidan ba. Gidan wata 'yar uwarki za ki kafin ki samu gida. Ke kuwa ki je Shanono abinki, ki kama ko ɗaki ɗaya ne, babu wanda ya san inda kike. Dama ba waya gare ki ba. Har ki tara kuɗin da za ki tara da yarinyar, daga nan idan ma mayar da ita gun Aminan za ki yi, sai ki ja mata kunne ki mayar da ita." Yakumba ta yi murmushi ta ce, "Daɗina da ku akwai shawara mai ma'ana, amma fa har da kuɗin da zan sa yarinya a makarantar gwamnati ta bani, yanzu haka ma da kuɗin zan je na kama haya a Shanono. 50,000 kuma jari zan ja na su omo da sabulu ina siyarwa. Ita can na kai ta gun aiki ana biyan ta 3,000. Misali kun gani ban ma kai da nisa ba." Ladi ta ce, "To gaskiya sai kin ba mu dubu dubu ɗaya ɗai, mu da muka kawo shawara ashe ma kuɗi gare ki har haka." Yakumba ta haɗe rai tana da ta sanin gaya musu. Rai a ɓace ta ce, "200 dai." Daga haka ta miƙe ta shiga cikin akurkin ɗakinta. Sai ga ta ta fito da sauri ta ce, "To yanzu wa zai min hanya in kai ta gidan aikin? Dan ni gaskiya ba zan tare da ita a sabon gidana ba. Ko yau aka samu gun aiki ba don yamma ya yi ba, da kai ta zan yi. Don haka gobe da safe zan kai ta." Ladi ta ce, "Akwai wata ƙawata Habiba dillaliyarsu ce, zan ba ki lambarta, ko kuma ki sa katin 100 a wayata mu kira ta. Insha Allah na san ba za ta rasa inda za ta kai maki ita ba." Haka kuwa aka yi, Yakumba ta sa kati, Ladi ta kira Habiba, suka ci sa'a namba ya shiga. Bayan Ladi ta gaisa da ƙawarta ta ne ta ce, "Bibalo, dama wata yarinya ce ake son kai ta gidan aiki, to shi ne muke son ki yi taimako." Bibalo ta ce, "Kai yanzu haka ina hanyar dawowa daga ƙauye na mayar da wasu yara, amma gobe da safe za ki gani, duk da ba ni da waɗanda ke son masu aiki yanzu, amma na san ƙawata Abu ba za ta rasa ba, don ta ma fi ni sanin gidajen manya." Daga haka suka yi sallama, Ladi ta katse wayar tana kallon Yakumbo. Don ba sai ta mata bayani ba tunda a handsfree ta sa, ita ma ta ji komai. Yakumbo ta ce, "To Allah ya sa a dace. Ni wallahi ko 2,000 ma za a dinga biyan ta na yarda." Tagumi ta yi ta ce, "Allah gani gare ka, ka sa a karɓi yarinyar nan ni kulwa." Washegari da safe kuwa sai ga Bibalo tare da ƙawarta da ta faɗa, wato Abu. Yakumbo da ke ta washe baki da haƙora ta gaishe su, suka amsa aka zazzauna a kan tabarma. Ladi ma ta fito daga akurkinta tana musu sannu da zuwa. Bayan sun gaisa Bibalo ta ce, "To kin gani ba ni da inda zan kai ta, amma Abu ta ce ƙawarta ta taɓa haɗa ta da wata hajiya mai neman mai aiki da za ta dinga share-share da goge-goge sannan da wanke-wanke. Akwai ma wata babbar mai aiki da ke girki a gidan. To Abu ta je gidan ya fi sau uku ba a buɗe mata gate ba. Yanzu ma gwada sa'a za a yi ku je, har da ki, ki ga wajen. Idan sun ɗauke ta to, idan kuma sun ce a'a sai ki jira har a buƙaci mai aiki a wani gidan sai in kai ta." Yakumba ta ce, "A'a, mu je kawai mu gwada sa'ar mu." Bibalo ta ce, To shi kenan, ki sallame ni, ni zan wuce. Yakumba ta haɗe rai ta ce, "In sallame ki? Me kika min da zan sallame ki?" Bibalo ta buɗe baki ta ce, "A haka ma za ki ce, shi kuɗin mota da na yi da kuma ɓata lokacina da na yi na zo nan tare da ƙawar tawa, har za ki ce min menene na miki?" Miƙewa Yakumba ta yi rai a ɓace ta shiga ciki, ta fito da 200 tana cewa, "Ko ɗaukar yarinyar ba ta yi ba za ki wani ce in sallame ki idan ba haɗama ba." Dungura mata 200n ta yi a gabanta rai a ɓace. Bibale ta ɗauka ta miƙe ta ce, "Ya fi babu ai." Daga haka ta yi ma Ladi sallama da Abu ta yi ficewarta. Abu ta ce, "To in ce kin san mu 1000 ne ake sallamar mu ko?" Yakumba ta haɗe rai ta ce, "Idan an ɗauki yarinyar ba?" Abu ta ce, "To gwara da kika san haka, don ni ba zan tsaya cacar baki ba, yanzu ina yarinyar take?" Yakumba ta nuna mata Khadija da ke ta faman wanke-wanke. Kwalalo ido ta yi ta ce, "Waccan da ta fi minti 20 tana ɗan wanke-wanken can, tun shigowar mu fa take wanke-wanken, kamar a yi kamar ba za a yi ba." Yakumba ta maraice ta ce, "Haka take Abu. Akwai iya aiki amma ba sauri ne kawai, amma tana zuwa can na san za su gyara mata zama." Abu ta taɓa baki ta ce, "To unguwar da nisa, don can GRA ne, eriyan masu kuɗi, kuma wallahi gidan babban babban manyan mutane ne, ni dai Allah ya sa su ɗauke ta. Yanzu sai ki tashi ku shirya ta haɗa kayanta, ina jiran ku, mu kama hanya." Yakumba ta miƙe da sauri ta shiga ciki tana cewa, "Duba mu minti 5 kacal." Tana shiga ɗaki ta kwalo ma Khadija kira, Khadija ta miƙe ta shiga da sauri. Yakumba ta jawo ta ta yi ƙasa da murya ta ce, "Dijan gala ta mai gari, ba auren talaka ba." Tana washe haƙora ta faɗa haka, ita dai Khadija kallonta kawai take. Yakumba ta ce, "Kin san inda za mu yanzu kuwa?" Girgiza kai Khadija ta yi. Yakumba ta ce, "Gidan da za a dinga biyan ki kuɗi mai yawa in tara miki kuɗi a sake a boko, kai har in miki aure ma." Khadija ta yi shiru ba ta ce komai ba. Yakumba ta maraice ta ce, "Don haka muna zuwa ki ce kin iya aikin komai, sai ki ba da himma, idan an sa ki aiki ki yi da sauri da sauri. Sannan don Allah idan mun je gidan Khadija kar ki musu wannan yaren naki na Turanci, kin ji ko? Kawai Hausa za ki dinga musu. Idan kuma ba ki san kalmar da za ki faɗa da Hausa ba sai ki yi shiru abinki, ba sai kin yi Turancin ba. Yanzu maza canja kayanki, bari in cusa miki waɗancan a jaka tunda ba su samu wanki ba, idan kin je can sai ki yi wankin ki tsoma su a ruwa ki zuba omo ki shanya." Daga haka Yakumba ta shiga cusa kayanta a wani ƙaramin Ghana Must Go. Don har ta siyar da jakar da Umma ta kawo mata kayanta ciki. Ƙarfe 9 da kusan rabi su Yakumba suka bar gidan tare da Abu. Bayan sun yi ma 'yan gidan sallama suka dinga yi mata Allah ya ba da sa'a. Tana riƙe da hannun Khadija suka isa bakin titi. Abu ta ce, "Amma kin san ke za ki biya kuɗin abin hawa dai ko?" Yakumba ta tsuke baki ta ce, "A kan me?" Abu ta ce, "A'a mai da wuƙar, ai dai na ga ba zuwan kaina zan yi ba ko? Don haka idan kin san gidan ke sai ki kai ta." Yakumba ta riƙo da sauri ta ce, "Na ji, mu je, ya na iya, daga yau ai babu wanda zai zo ya ce in biya masa kuɗin napep dai ko?" Ko tanka mata Abu ba ta yi ba ta shiga napep ɗin ta tsayar. Yakumba ta shiga ta ɗaura Khadija kan cinya, tafiya ce mai nisa kamar yadda Abu ta ce musu. Tunda suka bar hayi, dama Yakumba ke ta addu'ar Allah ya sa a ɗau Khadija gidan aikin, idan ba haka ba asirinta ya tonu don ta sa rai da kuɗin da za a dinga biyan Khadija. Tunda suka shigo anguwar Yakumba ta saki baki kamar yawu zai talalo tana kallon gidaje na alfarma. Abu ta dinga nuna mai napep ɗin inda zai bi har suka iso wata ƙatuwar unguwa.
Amma shiru take mai cike da shuke-shuke a kowane gate na bakin gidajen. Ga baƙar kwalta a shimfiɗe daga farkon layin har inda Yakumba ke tunanin ƙarshe ne. Bakin wani gate Abu ta sa mai Napep ɗin ya tsaya. Yakumba ta wage baki tana kallon jibgegen gidan da aka yi ma gini zamani kamar ta sure gidan ta gudu. Gidan ya haɗu ne kawai don ita a ganinta duk ya fi sauran gidajen da ke layin haɗuwa. Suka sauka sai kuma Yakumbo aka tsuke fuska da ta tuna kuɗi za ta ba da yanzu. Ta dungura mai Napep ɗin kuɗin da ya ce lokaci ɗaya kuma tana hararar Abu. Abu da ko lura da ita ba ta yi ba ta ce, "To Allah ka ba mu sa'a, dan kwanakin da na zo haka na sha zamana a bakin gate rana ya yi magani na ban samu shiga gidan ba." Yakumba ta ce, "Yana da kyau mutum ya dinga faɗin alkhairi ko kuma ya shiru. Yanzu me ya kawo wannan zancen? Insha Allahu ma sai mun shiga, don haka ki mana shiru." Daga haka Yakumba bata ƙwanƙwasa gate ɗin a hankali kamar mai tsoron kada ya fashe. Don ita fa gani take kamar gilas ne saboda ƙauyancinta. Ta ƙwanƙwasa ya kai su huɗu kafin wani da alamar mai gadi ne ya buɗe yana kallon su. Yakumba ta durƙusa ƙasa ta gaishe shi ya ce, "Wa kuke nema?" Yakumba ta miƙe ta ce, "Matar gidan muke nema, ce mata ta yi mu samo mata mai aiki yarinya ƙarama. To cikin ikon Allah ga shi mun samo mai hazaƙa, shi ne muke haɗa ka da Allah. Ka bar mu mu shiga, mu gabatar mata da 'yan aikin mana." Ya girgiza kai ya ce, "Ai akwai mai aiki yanzu haka a gidan, don haka ban jin za a buƙaci wacce za ku kawo." Bakin Yakumba ya fara rawa ta ce, "Wallahi za su buƙata, dube ta fa ka ga babu abin da bata iya ba." Sannan Hajiya da kanta ta sa mu ɗazu mun yi waya da ita ta ce sai mun zo. Haba yaro na, ka duba tsufa ma na mana, ga shi daga hayin Rigasa muke wallahi. Mai gadin ya ce, "To yanzu ma ku kira ta, idan ta ce ku shiga shi to shi kenan." Daga Yakumba har Abu aka haɗiye yawu da ƙyar don babu mai waya cikinsu. Yakumba ta yi ƙarfin halin cewa, "Wallahi na mance wayar a gida, ka ji rantsuwar musulmi." Abu ta saki baki jin rantsuwar da Yakumba ta yi. Alhalin ta ji Bibalo ta ce ba ta da waya. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Nur Alhayat, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.